Da muka yi guduwa ina makaranta, sannan kuma da muka yi gudun hijiran nan na yi shekara 1 har 3 bana makaranta.
Yau mu kwana da yunwa, gobe mu samu haka, wani lokaci ma za mu ini ba za mu samu komai mu sa a bakinmu ba.
Rayuwar 'yan mata a cikin sansanonin 'yan gudun hijira na cike da ƙalubale, tun daga rashin ilimi, wadataccen kulawa da ma zama cikin fargaba. Duk da haka, a cikin wannan mawuyacin hali, da dama daga cikinsu na fatan cika burinsu, zaman lafiya da makoma mai kyau. Wannan rahoto na kundin 'yan mata ya duba halin da 'yan matan ke ciki da kuma bayyana burukansu da suke da shi a rayuwa. A cikin waɗannan sansanoni ne dubban iyalai ke rayuwa bayan da rikice-rikice suka tilasta musu barin muhallansu. Maryam da Esther sun shafe fiye da rabin rayuwarsu a sansani da nufin sabuwar rayuwa mai cike da ƙalubale.
Rayuwar da ta kasance mana, wani lokaci mu samu abinci mu ci, and kuma iyayenmu komai ya kasa musu ta fannin abin biyan buƙata mana. Burina tun lokacin da ina karama dai, ina so in zama lawyer in na gama makaranta.
Ba makaranta, ba abin yi, zaman gida muke yi. To dama buri na tun lokacin da nake yaro dai, abin da na sa raina so nake in zama doctor.
Wasu daga cikinsu sun daina makaranta tsawon shekaru, yayin da wasu kuma ke taimakawa iyayensu wajen neman abin da za su ci ko gudanar da ayyukan yau da kullum. Waɗannan 'yan mata suna cike da burin komawa makaranta domin cimma burinsu na rayuwa.
In son samu ne, ina son ci gaba da makaranta kamar yadda na ce, sai in zama abin da na zama.
Da Allah zai hore ma iyayena su samu cimma burina, su gama mu makaranta, in samu wani aikin da nake so.